Ga mijinta a gadon asibiti a kwance. Dole ne in yi
Ban kwana.
Sakina.
Nisa na ba zai ma.
Irin rayuwar da 'yar uwarki ta zaba wa kanta.
Za ka yi aboki dawo ba.
Idan kin yi kuka ba laifi ba ne.
Dole zan dawo.
Kuma ba zan taɓa hana ki ce ki daina ba.
Zai maka da.
Ki kuka. Ki kuka. Ki ta yi.
Kamar na ba
Da Allah zai sa zuciyarki ta yi sanyi. Don kada ki kamu da ciwon zuci. Kamar yadda ni na kamu da shi. Sakina, da a ce hawayena ya kwaranya kamar yadda na ke kwarara, wataƙila da ban kwanta a wannan gadon ba, kuma wataƙila da ban kamu da ciwon zuciya.
Ubangiji Allah ya sanyaya zuciyarka ya kuma kawo wanda zai yaye maka kuncin zuciyar da kake ciki. Ina so za a yi kai gurin malami. Ba zan ce ba, ashe har yanzu baki sadu da ba. Ta yaya zan je in aikata abu ba tare da na sanar da mijina ba?
Sakina, ki tsaya ki ji dan Allah, ki zauna.
Me zan ci? Bayan abin da kika sa na aikata ranar nan ban ji daɗin shi ba. Da na aikata daga baya na ya dawo yana kuna.
Ki haƙuri ki zauna. Dan Allah.
Dawo dawo nisa na ba zai maka daɗi.
Yau bara an gaya miki sirri na.
Dawo nisa
Bara an gaya miki halin da nake ciki.
Daɗi ba.
Malamin nan nawa da na ce zan aike ki gurin shi, tabbas na yadda da shi. Domin kuwa shi ne mutumin da ya siffanta min kamannin Habib ba tare da na sanar da shi ba. Shi ne mutumin da ya gaya min mijinki Kabir zai shigo garin nan ba tare da Habib ya gaya min ba ma. Shi ne mutumin da ya gaya min sunanki ba tare da na sanar da shi ba. Kuma shi ne mutumin da ya gaya min abubuwa da dama wanda ga shi yanzu suna faruwa a zahiri. To Sakina, a ganinki duk wanda zai gaya ma wannan abin ya faru, to me laifin dan ka miƙa mishi wuyanka gare shi? Me laifin dan ka yadda da shi?
Yanzu na gano matsalar ki. Shi yasa ni ce kin haɗu da ruɗanin 'yan tsibbu. Da kin bi lokacin da mama take takura mana mu gurin Islamiyya, da duk haka ba ta faru ba.
Sakina, me kike nufi? Kina nufin kina so ki ce min abubuwan da malam ya gaya min ba gaskiya ba ne? To idan har ba gaskiya ba ne, ya aka yi suka faru a zahiri?
Shi yasa ni ce kin ruɗe, amma bari ki ji. Shi ɗan duba yana amfani da al'amuran shaidanu. Ɗan duban da ya nisa kuwa yana amfani ne da al'amuran da shaidanu za su sanar mishi ta satar ji da suke yi daga sama. Kina ji na? Shi yasa wani lokacin sukan dace da zahiri amma ba haƙiƙanin gaskiya ba, sai dai harsashe. Duk wanda ya yarda da ɗan duba to imaninsa yana yin rauni. Wanda kwa imaninsa ya rauni daga baya in zai zo ya rasa imanin nasa gabaki ɗaya. Yayata, shin kin yarda da ni a matsayin 'yar uwarki? Kin yarda da cewa akwai ƙaddara da ishara fiye da abin da malamin ki ya gaya miki? Wannan alama ce da take nuna cewa imanin ki yayi rauni. Idan ma har baki rasa shi ba kenan. Babban abin da nake son ki sani shine, shin tun da kike da malaman 'yan tsibbinki, kin taɓa samun kwanciyar hankali ko biyan buƙata a duk al'amuranki? Idan da boka Allah ne, da ya biya miki buƙatunki gabaki ɗaya. Amma ya kasa yin haka. Shi kanshi yana fakewa ne saboda ya samu biyan buƙatun kanshi. Shin baya ansar kuɗin kayan aiki a wurinki?
Idan da Allah kika kama fiye da yadda kika kama ɗan tsibbin nan, da ya biya miki bukatun ki baki ɗaya, kuma ki gode mishi ya ƙara miki wani. Amma gashi nan kin kama ɗan tsibbi, kin dawo kina da na sani. Shin ni ɗan tsibbi na kama na samu biyan buƙatar da nake ciki yanzu?
A'a Sakina.
Ya yake la'akari. Shin kin san me yasa idan kin nemi abu kin rasa zuciyarki take tsananin ƙunci? Saboda zuciyarki bata dogara ga Allah shi kaɗai ba, ta dogara ga wani daban can ba shi ba.
Nisa na ba zai maka daɗi ba. Dawo dawo.
Kin raunana zuciyata. A yanzu na fuskanci halakar da nake fuskanta. Insha Allah zan gyara halina, kuma zan gyara, zan kuma daina duk abin da nake, sai dai roƙi Allah gafara, kuma roƙe ki da ki taya ni addu'a. Ubangiji Allah ya sa an fi ƙarfin zuciyata.
Zan taya ki da addu'a. Allah ya biya mana buƙatun mu gabaki ɗaya, Allah ya mana jagora.
To yanzu zaka bani na aiki na ko kuwa?
Na taɓa hana ki aikin ki?
Baka taɓa ma hana ni ba?
Ina tsammanin haka.
To su nawa kuma?
Yanzu dai ba nan ba, me kike buƙata ki ji a wurina?
So nake ka gaya min dalilin abin da ya sa zuciyarka ta buga a baya, inda hali.
Saboda na ji 'yan uwana suna taya banki akan taimakon da kike yi a kaina. Zan iya gaya miki abin da ya faru da rayuwata, amma ba dai don wai ki kula da rayuwata ba.
To, bismillah, ina jin ka.
Abin da ya faru a rayuwata shi, kin ji abin da ya faru da rayuwata da kuma raunana zuciyata, sannan ya jikkata jikina.
Hakika ka ci karo da shedancinmu na mata. Amma in Allah ya yarda za ka samu lafiya. Amma sai ka taimaka min wajen gudanar da aikina.
Na lura da cewa ke mutuniyar arziki ce kuma mutuniyar kirki. Insha Allah zan baki haɗin kai.
To na gode. Amma sai dai baka taɓa tambaya na sunana ba.
Saboda me zan tambayi sunanki?
To shikenan.
To, malam makaho.
A ba malam makaho barin ka ne, sunana Tanko.
Allah zargi, to malam Tanko.
A almajiri Tanko ne. Baba ke.
To, Alhaji, ina ganin tunda an samu fahimtar juna tsakani, to mu fa 'yan sanda dama babu abin da ya fi kamata mu yi illa mu danganta abin ga ainihin kotun Multido Court, wa'anda su za sun fi saurin sulhunta abin fiye da irin sauran conventional court ɗin nan. In yaso sai mu tura musu maganar nan su ba da shawarar yadda za a yi a biya diya. Hakan zai fi sauri fiye da mu je ga irin sauran kotuna, irin conventional court da aka saba.
Ai ran gare shi kenan, alhamdulillah, tunda da za a biya diyar. Ai dama wannan ita ce tafi dacewa da addinin musulunci. Duk wanda ya kashe ya biya diyya. Ran kai da dai. Allah ya gafarta mata. Shi kuma Allah ya tsare. Allah ya ƙara tsarewa.
To mun gode baba.
Ba komai, ba komai.
Allah shi gafarta mata ba. Saka. Habib. An san sulhunta maganar Habiba.
Lafiya?
Dawo dawo abokina dawo.
Na kyautata niyya guntami ko ban.